A yau Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, al'umma sun fita domin kaɗa ƙuri'a don zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar wakilai a matakin tarayya, wanda aka tsayar da wannan rana domin al'umma su fita kaɗa ƙuri'unsu. Mutane da dama sun fita a mazaɓu daban-daban, yayin da wasu wuraren aka fara kaɗa ƙuri'a. Sai dai a wasu mazaɓun, musamman mazaɓar Zaitawa a ƙaramar hukumar birnin Kano, an samu tsaikon kai kayan aiki kamar yadda al'umma suka koka. Sai dai kwamishinan zaɓe na jihar Kano, Ambasada Abdu Zango, ya haƙurƙurtar da al'umma tare da tabbatar da cewar ya bayar da umarni domin ganin an kawo kayan aikin ta yadda mutane za su samu damar kaɗa ƙuri'unsu a wannan lokaci.
Alhamdulillah, ko ina tafiya daidai, amma nan an ɗan samu cikas. To nan da ma insha Allah za a gyara, kuma za mu komin dare za mu zanna nan, kowa a ba kowa hakkin shi, tun da ya zo nan kuma ya haƙurin. To mu ko dama aikin mu sai ne adalci, me ya haƙurin mu zanna sai kowa ya yi, an ba shi wannan dama ya yi, ba wanda zai hana shi.
Sannan ya ƙara tabbatar da cewar a wannan lokaci za a tabbatar al'umma sun yi zaɓe, musamman waɗanda suke da katin zaɓe, ba tare da an tauye kowa daga ɓangarensa ba. Abubakar Murtala Ibrahim daga helikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano.